Afara'aytum, shin ku bani labari, ma tahrusuna, abin da kuke nomawa, wato abin da ake tona ƙasa a sa na ƙwaya kuma a mayar a rufe, shine ma tahrusuna. A antum tazra'unahu, shin wai ku kuke fito da shi? Allah ne yake tambaya, wai shin ku kuke fito da shi? Ka je ka buɗe, ka tona ƙasa, ka sa dawa ko ka sa shinkafa ko ka sa alkama ko masara ko gero, ka mayar ka rufe, to shikenan, kai za ka fito da shi? Duk duniya babu, duk halitta babu. To wanda ya san haka kuma ya yi wa Allah kangara. Am nahnu zari'un, ko mu ne muke fito da shi? Allah, kai kake fito da shi. Law nasha'u, da mun ga dama fa, wanda ba ma so Allah ya ga dama irin wannan, sai laja Allahu hutaman, sai mu sanya shi ya zama hutaman, wato nabatan yabisan la habba fi, sai zama wato tsiro ne, ya tsiro din amma a bushe, babu ƙwaya. Sai a fito da shi din amma ba ƙwaya. Kara za ku ci ko ganye ko ƙaiƙayi. Fazaltum, sai ku zamanto tafakkahuna, kuna ta mamaki ma, kuna cewa inna lamughramun, mu fa mun yi asara. Saboda ka yi asara, ka samu dukiya, ka yi amfani da ita, ka ɗauko leburori, an zo an yi huɗa, an yi waye, an komai an yi, shuka ta fito kuma sai ta bushe, babu ‘ya'ya, babu ƙwaya. Ba ka yi asara. Inna lamughramun bal nahnu mahrumun, ka bar dai ma mu kawai an haramta mana, an hana mu arziki ne gare mu. Kuma Allah ya ga dama wallahi sai yi haka ɗin, kuma ba wanda ya isa ya hana. Saboda yayin da ake noman, abin da ake so ɗin shi ake, abin da Allah yake so ɗin shi ake yi. Ba ana noman ba yanzu, amma an wadata talakawa da abinci ne? Ba gashi nan sai kwana suke da yunwa ba. A lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yana so in kai noman ka taimaka bayansa. Akwai wani bawan Allah a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, ya ce yana tafiya sai a cikin jeji, sai hadari ya taso, sai iji a cikin hadarin ana cewa a je a zuba wannan ruwan a gonar wane. Kai hadari, tafi ka je ka zuba a gonar wane. Sai aka faɗi sunan wane ɗin. Sai ga wannan hadarin yana tafiya wata nahiya, shi kuma yana ta tafiya, yana ta tafiya can, sai ya je sai ga wata gona, sai ga shi an yi ruwa. Kuma da a baya inda ya taho ba a yi ruwan ba. Sai ga wani a kan gonar yana ɗan gyare-gyare. Ka san in aka gama ruwa kuma kana ɗan tona hanya, kana ɗan toshe wata. Sai i gaishe shi, ce da Allah malam, ya sunanka? Ya ce menene? Ya ce da Allah dai ya sunanka? Ya ce sunana wane. Ya ce sai ya ji wannan sunan da ya ji an faɗa, an ce a je a zuba a cikin gonarsa, hadari ya je ya tafi can. Kai kuma me yasa kake tambaya ta? Wannan wace irin tambaya ce? Ya ce wallahi, ya ce ina tahowa sai hadarin nan ya gangamo, sai na ji a cikin hadarin wani sauti yana cewa hadarin ya je ya zuba a gonar wani, sai kuma gashi sunanka ya yi daidai da wannan wanda aka faɗa a cikin hadarin nan, kuma gashi ba inda aka yi ruwan sai a gonar taka. Ya ce dan Allah kai ko dan Allah me kake wa Allah har ka kai matsayin da a sama ana faɗarka? Ya ce to ni dai abin da na sani, wannan gona ta ce, duk sanda na noma duk shekara, to abin da na samu sai in kasa uku. Kashi ɗaya zan ci da ni da iyalina, kashi ɗaya zan bayar sadaka, kashi ɗaya kuma da shi zan yi amfani wajen noman baɗi. Sai siyar ya noma. Kaji kashi ɗaya ke ɗauka a cikin uku ya amfani da shi, kashi ɗaya kuma duk sadaka yake bayar, kashi ɗaya kuma sai mai da shi ya ɗauki leburori, ya sai kayan aiki da sauransu. Kun fahimta ko?
Yanzu mu a wannan al'umma ma da aka ce in za ka yi zakkar ma fa, ce in ka yi wahala ne, in ka yi wahala ne aka ce kasa 20 ka ɗau kashi ɗaya ka bayar. Amma in baka yi da wahala ba, kasa 10 ka ɗau kashi ɗaya ka bayar. Inda ruwan sama aka shayar maka, kashi 10 za ka kasa ka ɗau, ba fa kashi 3 kamar wancan bayan ɗin. Kuma fa an faɗa ne don mu ji mu wuce ba. Da za a samu wani shi sai aiki da wancan hadisin, to ni ba kashi 1 cikin 10 zan bayar ba, kashi 1 cikin 3 zan bayar, ni ma Allah ya sa a dinga faɗa ta a cikin sama. Da sai ga Allah kai ma ya maka. Don ba ai ba labari aka ba mu don mu ji mu wuce ba, don mu yi koyi ne. Amma ina mutane suna kwana da yunwa, ba taimako, ba taimako. Ɗazun nan muke zancen nan da yanzu idan aka yi kunan nan, kawo kunan da ake ɗanyi da magariba jiya ran Litinin ko? Wallahi in ka ga yara yanzu suke murna sun samu kunu. Wani a gidansu ba a yi ba. Kunu in kai ka tsaya a bakin hanya, wallahi akwai lokacin zan zo in kunun in tsaya a nan bakin hanya na bayarwa a leda. Wallahi wani da keke zai wuce, babban mutum ne haka za ga ya kafe keken. Yara fa nake bayarwa, sai ya zo ya tsaya shi ma ya ce a bashi. Yanzu wata yiwu cikinsa ba komai, wannan kunun zai zuba. Kuma wasu halin nan suna da halin za a dafa shinkafa ma da kaji a dinga rabawa. Amma ba za su yi ba. Ga inda can ake rabon abinci daga kamar azuba. Gashi nan kuma Allah yana ta basu. Yana ta basu, ba hana su. Allah ka samu dace. To sai ce, afara'aytum alma allazi tashrabuna, ku bani labari ruwan nan da kuke sha. Ku duba ruwa da muke sha. Gashi nan a wannan gorar. Gashi nan a ko'ina. Wataƙila kai ba ma ka biya haka kake ɗiban na famfo ko kuma na rijiya. Ba siya kake ba. Wani kuma yana ta wahala yana ɗebowa. Wani kuma siye yake. To amma dai koma a wani irin hali ruwa dole ne. Duk mutumin da bai sha ruwa ba mutuwa zai. Ba ma mutum ba, kowace dabba. Waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. Duk abin da yake da rai yana shan ruwa. Yana da buƙatar ruwa. In bai sha ba kuma sai ya mutu. Haka ne ko? To sai Allah ya mana misali da wannan ruwa da muke sha. Kai sai ka sha ma baka ma tuno Allah ba. To sai Allah ya ce, a antum anzaltumuhu min al-muzni, shin ku ne kuka sauko da shi daga girgije? Wani aiki ne wanda aka yi maka kai kana can kana bacci. Hadari ya kai haɗo, kana can a gida kana bacci, baka san ma ya haɗo ba, ko ma ka sani amma ba ruwanka. Bayan ya haɗo da zuwa ya zuba, ya zuba, ya zuba, ya zuba, aka yi ruwa, aka yi, aka yi. Wani lokacin a sannan za a tara a yi amfani da shi, wanda ba a tara ba ya tafi ya je ya haɗu, ruwa ta ƙasa ta kuma tsotse shi, ta ajiye shi a cikinta. Sanda kuke so sai ku tona, sai ku ɗiba ku yi amfani da shi. Duk hikimar Allah ce. Kuma wanda zai je ya ce taro a wani guri sai a dinga ɗiba, wani kuma ƙasa zai koma, shine ake samu a rijiya. Duk wannan da yake saukowa daga sama ɗin, to ku kuka sauko da shi, in duniyar nan za ta haɗu ba za ta iya yin ruwan sama ba. Komai dabara. Ko za a yi wani abu sai dai a yi kawai na kallo, abin da za a yi kallo a yi sha'awa. Amma ruwan sama irin da Allah sai Allah. Wannan shine ba wanda yake ruwa. In yau Allah ya tsaye da ruwan duniya, kowa mutuwa zai. In asbaha ma'ukum gauran man ya'tikum bima'in ma'in. Waye zai zo muku da ruwa? Aka waye gari kaf kowace rijiya ta kafe ko ina. Shikenan fa an halaka. Ba wani wanda ke da sto na ruwa. Duba bawan Allah nan da ya je umra a kan keke. Yake faɗa a cikin sahara da ƙishirwa ta yi ƙishirwa, kawai sai dai fitsari ya shanye.
Bawan Allah da ya je Maka a keke, da bakinsa yake faɗa, a cikin sahara ne, shekararsa 5 yana tafiya. Ai ya je kuma ya je har ɗakin Allah daga Najeriya. Keken yana nan, ya ce zai ba wa gwamnati ta ajiye a gidan tarihi, ga keken da aka je aikin hajji da shi, ko da ke umra ya je. Fitsari da bakinsa yake faɗa saboda ba ruwa. La ilaha illallah. Wani abin da zai sa ka sha fitsarinka da kanka, shi za ka hango. Launa sha'u, ya ce a antum anzaltumuhu min almuzni. Almuzn din ana nufin as-sahabi, jam'u muznati. Am nahnu almunzilun, ko ko mu ne masu saukarwa? Allah, kai kake saukarwa. Launa sha'u, da mun ga dama, in ji Allah, ja'alnahu ujajan, sai mu sanya ruwan ya zama ujajan, mai zartsi. Ruwan sama da yake sauka, wani ruwa ne kaji yana da daɗi kamar ruwan sama? To inda ya ga dama sai mai da shi kamar irin ruwan teku. Ka san ruwan teku ba ka isa ka ɗebi ruwan teku ka kurɓa ba, ba zai shawo ba saboda ba shi da daɗi. To idan da a ce ruwan duniya gaba ɗaya haka yake, ya za ka iya rayuwa? Ujajan falaula tashkurun, dan me ba za ku gode ba? Kuna shan ruwansa amma kuna saba masa. Ruwansa ne a jikinku, saboda duk motsin da kake ai ba dan ruwan ba za ka yi motsin ba. Sai kuma ya ce afara'aytumun nara allati turuna, ku bani labari wannan wuta da kuke kunnawa, kuke kyastawa wuta ta bayyana. To da kun san ba ashana bace, ba laita bace, bishiya ce. A jikin bishiyar, ɗanyarta bishiyar za a yi hikima a goga a goga sannan a fasa, sai ga wutar ta tashi a jikin itaciya ne. Shajarar akhdari, mina shajarar akhdari nar, wanda yake fitar da mina shajarar akhdari, bishiya wata take koriya ɗanya sharaf, sai kuma ya fitar da wuta. Allah antum tuqidun ko? To wannan wutar da kuke fitarwa, sai Allah ya ce a antum ansha'tum shajarata, ku ne kuka farar da bishiyar da wutar take fito da ita take fitowa? Am nahnu munshi'una, ko kuma mu ne muke farawa? Allah, kai kake fara, kai ka san abinka, kai ka san halittarka. Kuma saboda sauƙi ma da yake yi ga wannan al'umma, yanzu duk wannan wahalar ba a yin ta. A da in za a kunna wuta sai an yi ai da gaske an kunna, to kuma shi kenan duk unguwar ta samu. Sai wannan gidan sai su taho da kara su dangwala su je su kunna, su ma wancan sai su kunna a tasu, sai ga ko'ina an kunna wuta. Gida ɗaya kuma ya ishe su, ba ruwa, ba wani siyo a shana. Amma yanzu Allah ya kawo sauƙi, duk wannan ma babu. Girki lantarkin nan ya ishe ka, sai kai duk girkin da kake so. Ba dan ma Najeriya da yake lantarkin bai tsaya ba, inda aka ci gaba, ai ba zancen wani gawayi da sauransu. Allahu akbar, Allah mun gode maka. Yace nahnu ja'alnaha tazkiratan, mu ne muka sanya ta, ita wannan wuta da muke kunna, yace Allah ya sanya ta tazkiratan, mai tunatarwa, wato wanda take kamar a matsayin matunashiya take tana tuna mana mai wutar jahannama. A duk sanda kaga wuta ta kunnu, to tuno wutar jahannama, tana tuna maka wutar jahannama. Yanda ba za ka je ka sa ɗan yatsanka cikin wuta ba, ɗan yatsanka kawai, ba ma ka shiga gaba ɗaya ba. Haka ne ko? To ka ji tsoron wutar da kuma ta ninka wannan sau 70. Zafin wutar jahannama ya ninka wutar duniya 70. Ita kaɗai faɗa take da kanta, masifa ce kawai a cikinta. Ta kadu ta mayyazu, ita kaɗai take faɗa, kamar ta kikkice minan. Tana nan kuma tana ci. Kullama ulqiya fiha fawjin sa'alat Khazanatuha alam ya'tikum nadhir. To sai ka tuno wutar lahira, ka je gidan burodi, wannan abin da suke kunna gawayin nan a babbaka shi sai ya horu kuma a share a saka abin nan. Mutum shi mai biredin da yake saka gwanagwanan biredin ya shiga ne? Baya shiga. Nan kawai ya ishe ka karatu. Ce a sa ka a nan minti kaɗan ka gama gasuwa. To ba irin wannan wutar ba ce fa, ba irin wannan wutar ba ce, ninkin ta 70 ce. Shi sa Allah ce nahnu ja'alnaha tazkiratan wa mata'an, kuma mun sanya ta jin daɗi muqwina ga matafiya. Ko a cikin jeji suke a wannan a zamanin da sun san yadda za su yi in suna so su kunna wuta, sai su kunna wuta. Ko mutum ya ji ɗumi lokacin sanyi ko lokacin ruwa, ko kuma ya kunna ya gasa wata dabba da ya kama, ko kuma ya ɗan dafa abincinsa, duk suna yi. Wannan ni'ima ce ta Allah, in yayi sai a gode. Lil mu'mina lil musafirina. Sai kuma ce to fasabbih, kayi tasbihi bismi rabbikal azim, ka haɗa da sunan Ubangijinka wanda yake mai yawan alkhairi, tsarkakakken sarki. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ayyuha dallun, ya ku batattu wanda kuka ɓace wa hanyar gaskiya, hanyar Allah, almukazzibuna, masu ƙaryata manzannin Allah, la'akiluna min shajarin min zaqumin. Bayan shiga wutar, ba iya shiga wutar ce kawai ba, za ku ci daga wata bishiya wadda take daga bishiyar zaƙum har unguwa. Wata bishiya ce ta fi kowace bishiya muni da rashin daɗi da ƙayoyi da ɗoyi da samami. Kuma a wuta Allah yake tsiro da ita, cikin wuta. Ta kuma wata sama, daga sama take bullowa ta yi ƙasa. Yasa Allah ya faɗi ta ba don wasu su ce ƙarya ne kuma ya je ya ƙona su bayan ya nuna musu. Kuna fahimta ko? Famali'una min halbudun, sai kun cika cikin ku da ita saboda tsananin yunwa. An yi kaman shekaru ba a ci komai ba, sai a ce ku ci zaƙƙumu, sai su dinga ɗiba suna ci, sai sun cika cikin sa dam. To kuma in aka ci abinci ana buƙatar ruwa ko? Sai a ce fasharibuna alaihi min alhamim, za ku sha kuma akan wannan abincin wutar, wato zaƙumu din, sai ku sha min alhamim, baƙin ruwan zafi mai tsananin zafi, shine hamim, irin wanda aka faɗa a baya. Bisa mumin wa hamim, haka ne ko? To wannan hamim din daman an kawo shi ne saboda in sun ci abinci kuma su sha kaman mai shan shayi ya ci abinci. Fasharibuna, kuma masu sha ne shurbal him, irin shan irin raƙuman nan wanda suka jiyo ƙishirwa mai tsanani, za ga suna kaman za su haɗiye ruwan gaba ɗaya. To sai a ce kuma haza nuzuluhum, Allah ya ce wannan shine garan baƙin su yawmaddini, ranar sakamako. Wannan shine garan baƙin su. Nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku, inji Allah. Falau la tusaddiqu, to tunda kun san mu muka halicce ku, ya ba za ku gaskata mu mun ce za mu dawo da ku ba? Sanda za a yi ka an gaya ma ne? Sai gashi kuma an yi kaɗan. To kaga ana da iko kira kanka. To za a kuma yin kai ɗin ne, za a kuma dawo da kai. In ta akai za a yi sabo ma, ai mai sauƙi ne, bare dawo da kai. Afara'aitum ma tumnu, ku bani labari, ma tumnuna, abin da kuke zubawa na maniyi a cikin mahaifa. Wannan ruwan da kuke zubawa a cikin mahaifa, a antum takhluqunahu, shin ku ne kuke halittarsa? Am nahnu al-khaliqun, ko mu ne masu halittarsa? Allah, kai kake halittarsa. Waye isa? Zubar wannan ruwan da yake zuba a cikin mahaifa, inda za a yi ɗaiɗai da shi, sai an fitar da miliyoyin 'ya'ya Na mutum ɗaya da ya zuba sau ɗaya, wallahi za a fitar da miliyoyi, kuma ɗaya ma za a ɗauka ce za a yi mutum da shi. Kaga ashe ma nan ma wata rahama ce. Ya fito da su daga jikinka miliyoyi ne, inda sun kowanne ya buɗe ya zama mutum a cikinka, ai ba za ka zauna ba. Haka ita ma mutum ba za ta iya ɗaukar cikin wannan ruwan gaba ɗaya ba, sai aka fitar da ɗaya aka sa mata ko biyu, sauran kuma sai su lalace. In yayi so zai yi halitta sai yayi. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu ne muka kaddara mutuwa a tsakaninku. Ita ma mutuwar rahama ce. Ba don rahamar Allah ba a ce ba a mutuwa, kowa sai ya zama mai laifi. Saboda iyayenka ma wallahi sai ka gaji da su. In ba a mutuwa sai ka gaji da su, su ma sun gaji da nasu, sannan kuma ga wasu, kai ma ga ka. Saboda za ku ta kwarkwashe ne ka kasa komai. Shi ma rahama ce mutuwan ma kenan. Kana ta kuka babanka ko babarka gara da suka mutum ma sun huta, kai ma ka huta. In ba don haka ba wallahi sai ka zo ka gaji da su, za ka iya juriya ba. In ba don ma musulunci ba, in ka je ƙasashen kafirai, ai idan iyayen suka girma, mutum ya tsufa, gidan gajiyayyu ake kai shi. Kai ne ma za ka ɗauka shi a mota ka je ka kai shi, kuma Kirsimeti ta kama za ka je ku gaisa. Hukuma ce take ci da su. Za sun tsufa tukub tukub, ‘ya'yansu ne suka kawo su, sun gama da su. Haka suke. Mu ko musulmi ai ba za mu yi haka ba. Allah ya kaddara mutuwa a tsakanin su. Nahnu qaddarna bainakum al-mauta wa ma nahnu bimasbuqina, kuma mu ba masu gajiyawa ba ne ala an nubaddila amsalakum, a ce mun canza misalinku, mu shafe ku mu kawo wasu, wa nunshi'akum, kuma mu farar da ku kuɗin da muka kau da ku, sai mu farar da ku fi ma la ta'lamun, a cikin abin da ku ba ku sani ba. A kau da ku a kawo wasu mutanen wanda za su bi Allah, ku kuma a juyar da halitta ku, ku zama ko burrai ko alhinzirai ko wasu abubuwan dai da ba ku sani ba. Allah yana da iko akan wannan, bai gajiya ba. Walaqad alimtumun nash'atal ula, kuma haƙiƙa wallahi kun san halittar farko, tunda kowa ya san an yi shi, kuma kowa ya san ba shi ya kansa ba. Falawla tadhakkarun, dan me kuma ba kwa wa'azantuwa? Ai nan muka tsaya ko? Sai sira. Suka ce ba za a fassara da ita ba, za'ida ce. Wasu kuma suka ce a za a fassara da ita. Fala uqsimu, ina rantsuwa. To kaga baka fassara da ita wannan ladin. Fala uqsimu, a'a ina rantsuwa, a'a ina rantsuwa. Sai an fara faɗar laɗin sai kuma a rantse. To duk zai iya yiwuwa a tafsirin ita wannan aya. Allah ya yi rantsuwa bi mawaqi'in nujum, da wuraren da taurari suke faɗawa, ma'ana idan suka taho sun hudo to kuma suna faɗuwa, duk wanda ya hudo zai faɗi. To wajen faɗuwar tasu Allah ya rantsuwa da shi. Wa innahu laqasam, ya ce kuma wannan rantsuwa rantsuwa ce law ta'lamuna, da kun sani, azimun, babba, babban rantsuwa ce. Da kun san girman abin da Allah zai yi rantsuwa a kansa, akwai abin da zai faɗa a gaba, shi yasa ya yi rantsuwar. To da kun san girmansa, da kun san cewa wannan rantsuwar babba ce. Wani abu ne, wani abu ne wannan? Shi ce innahu laqur'anun karim. Innahu laqur'an, Ce shi wannan littafi da annabi zo da shi Qur'ani ne karimun mai girma, fi kitabin makanunin, wanda cikin littafi yake wanda yake abin ɓoyewa, abin halitta ba sa zuwa gun wannan littafin da aka ɗauko Qur'ani daga cikinsa, Lauhul Mahfuz kenan. La yamassuhu, ba wanda yake taɓa wannan littafin, illa al-mutahharun, sai masu tsarki wanda aka tsarkake su. To shi ma wannan a nan wasu suna ɗaukar cewa la yamassuhu ɗin yana komawa kan Allahul Mahfuz, ba wanda yake taɓa shi sai mala'iku, su ne al-mutahharun. Wani tafsirin kuma wanda shi ma a hadisi ya zo ce la yamassuhu, hu ɗin yana komawa kan Alƙur'ani, wannan mushafi da yake hannun. La yamassuhu, ba mai taɓa shi, illa al-mutahharun, sai masu tsarki, sai wanda suka yi alwala. Kun fahimta ne? Ba za ka taɓa Ƙur'ani ba sai da alwala. To kuma kowace fassara ta yi, in ka ɗauka cewa mala'iku ake nufi ya yi, kuma ka ɗauka mu ake nufi shi ma ya yi. Dan ya samu goyon baya a cikin hadisai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Amr ibn Hazm ya faɗa cewa Allah ya masa Qur'ana illa tahir, ba wanda aka yarda ya taɓa Qur'ani sai tahiri, sai mai tsarki. Haka kana da hadasi, kar ka ɗauki gundarin Qur'ani, ko ƙaramin hadasi ko babban hadasi. To in dai baka da alwala ka ɗauke shi. In kana haka cikin karatun sama sai alwalarka ta warware, to sai ka ajiye shi a guri mai kyau mai girma, sai ka je ka jaddada alwala, sannan ka zo ka ɗauka. Shi ne ka ba wa littafin Allah girmansa. Shi yasa kuka ga muna ɗan tsawatarwa, ba masu ƙananan yara suna ɗaukar mushafi gaba ɗaya, saboda su ka san ba sa kula da tsarki. Yaro in fitsari ya kama shi ko ina wancan wandonsa zai yi abinsa ko eh, amma manya to akwai alamar cewa ko akwai kyakkyawan zaton mutum ba zai zauna ba shi da tsarki ba. In kun zo makaranta za ku ɗauki mushafi ku zauna ga gurin alwala, mutum ya alwala. Idan alwalarsa ta warware, je ya jaddada, idan bai ɗauka. Wannan shine kana girman Qur'ani. Musamman a cikin mazhabanmu na Malikiya, ba a yadda mutum ya ɗauki mushafi ba, dole sai da alwala. Sai dai juzu'i, kamar wani ɓangare na Qur'ani kenan, ce juzu'i. To shine aka ce shi ma wato mutum ya iya ɗauka ko ba shi da alwala. Amma gundarin Qur'ani wannan sai mutum ya yi alwala. Don haka mutum ya san haka. Eh? Kun fahimta ko? Sai na kaman ba kwa ganewa. Haka ne daidai. Ko ji ne ba kwa yi? Eh? Ban san ba abin da suke cewa. Ku can ba kwa ji? Kaga dai na kusa da musafancan ya ce yana ji. Ku ce ba kwa ji. Na waje suna ji. Ai in ana fahimtar karatu ina ganewa. Amma ga duhun kun gaji sai mu tashi. Aka ce aka sa aya kun ga gobe sai a dora. Ai karatu in baya shiga kar a ci gaba. In karatu baya shiga ba tsaya a nan.
Wannan shuɗin ne ya raba hankalin mutane.
Ku za ku maganta shuɗin. Kuna ji tana shuɗin ba ku ce komai ba. Ha? Ba fa a nan take ba. Wannan ba ma. Na'am. Ai ko kun kashe, kaga yanzu na kashe wannan. Amma ka ji wancan tana kuma. Kaga na kashe ta ko? Ina jin batir ne ya mutu. Bari mu canza batir mu gani.
Ba za a canza batir a gani ko su ne. Kaga ba batir ba ne ko? Ka gani ko? Kawai tsufa ta yi. Tsufa ta yi. Ko kuma ba kwa son taɓa aljihunku. Sai ni zan saya? Kun yi jirin? Oh? Allahu akbar. Tsufa ta yi kawai. Allah ya kyauta. To mu ƙarasa. Ina nake? Tanzilun min rabbil alamin. Har ko? Har yanzu bata gyara ba. Saukarwa ne daga Ubangijin talikai. Afa bi hadhal hadisi antum mudhinun? Shin da wannan zancen na Allah kuke wulakantawa, kuke ƙaryatawa? Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibuna, kuma kuke sanya godiyar da kuke wa Allah shine rizqakum, wato Allah yana saukar muku da ruwa daga sama don ku rayu. To godiyar wannan saukar da arzikin shine ku ƙaryata masa manzanninsa, mutunci kenan ko? Walaula idza balagatil hulqum, idan har ba ku yarda da alkiyama ba, ba ku yarda za a yi tashin alkiyama ba, ku yarda za a yi hisabi ba, to me ya hana idan mara lafiya ya zo mutuwa, rai ya zo maƙogwaro, a lokacin da mara lafiya ake kan gadon asibiti ko gadon jinya, rai ya zo maƙogwaro, kaga ya kusa fita kenan. Wala ce sanda mara lafiyanku ko mahaifinku ko mahaifiya ko wani ɗa ko matarka ko mijinta ko ma wane ne, gashi an zo an kewaye shi zai mutu, ran ya zo maƙogwaro. To wa antum hina idin tanzuruna, ku kuma a lokacin kuna kallo, ga babanka zai mutu, ko ga ɗanka zai mutu, ko ga matarka za ta mutu, ko ga mahaifiyarka za ta mutu, ga rai ya zo maƙogwaro. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, Allah ya ce kuma mu mun fi ku kusa ma zuwa gare shi, walakin sai dai la tubsiruna, ba ku gani ne. Walaula in kuntum ghayra madinin, to me ya hana idan har kun kasance ba za a yi muku hisabi ba, ba ku yarda da hisabi ba, tarji'unha, me yasa ba za ku dawo da wannan ran da ta zo maƙogwaro ba, a ce ta koma ta shiga jiki, in kuntum sadiqin, an har kun kasance ku masu gaskiya ne. Akwai wanda ya isa dan yana da mamaci yana kallon sa zai mutu ya ce a fasa mutuwa? Har yanzu ba a taɓa samu ba. Ko likita ma yana mutuwa ko? Likitoci su taru akan mara lafiya, ce duk likitoci sun taru a kansa, ba su yi su ƙara masa sakan ba. To wannan kaɗai ya isa ka tabbatar cewa Allah zai hisabi. Shi kaɗai ne yake da wannan ikon, shi kaɗai ne. Ko mala'ikan da aka sa ya ɗaura bai isa ya ƙara maka sakan ba. Fa amma in kana min al-muqarrabin, amma fa idan ya kasance shi wannan mai mutuwa in ya kasance min al-muqarrabin, daga cikin muqarrabin da aka faɗa a can farkon sura. Ha? An ce mutane sun kasu kashi uku: wa ashabul maimanati, wa ashabul maimana, wa ashabul mash'ama, wa ashabul mash'ama, was-sabiquna as-sabiqun. Sai Allah ya ce me? Ulaika al-muqarrabun. To idan mutum ya kasance daga cikin as-sabiquna as-sabiquna wanda Allah ya ce su ne muqarrabina, to farauku wannan fa daga yau ya huta.
Isa ka zama Hausawa, mutum ya mutu ana ce Allah sa ya huta. Hutu ne daga yau ya shige shi, ba ruwansa da wani ɓacin rai har abada, ya huta. In har daga cikin muƙarrabi ne, wannan kewaye shin da kuka yi ko kune masa baƙin ciki, shi farin ciki yake. Shi ba zai so a ƙara masa minti ɗaya a tare da ku ba. Kuma gawarsa ma in aka barta, shi ba a daɗi yake ba. In kuka yi jinkiri ba ku kai shi ba, kamar irin yanayin yanzu nan da ake daɗe da mutum, sai a ce sai gobe, gobe ma a ce sai 10 ko 11, ko ma ka da an ce sai azahar. To idan daga cikin muƙarrabi ne wannan, kun cuce shi, kun rage masa wani lokaci da zai sha daɗin aljanna, saboda ya shiga cikin hutu, farauhun istirahatun, ya huta, ba fargaba, ba baƙin ciki, ba zulumi, ba wanda zai dame ka. Sannan wa raihanu, arziki, ya shiga cikin arziki sabo, wa jannatu na'imin, da kuma aljanna ni'ima. Allahumma ja'alna min. Wa amma in kana min ashabil yamin, amma idan ya zamo daga cikin ashabul yamin, wanda a can farko shi ma an faɗa ko, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana. To idan daga wa'annan ne, fa salamun laka min ashabil yamin, to aminci ya tabbata gare ka, ba za a sa ka auta ba. Shine aminci, ba za a ƙona mutum ba. Amma bai kai min al-muqarrabina matsayi ba. Kun gane ai? To shi min al-muqarrabina su ne yan rige a cikin neman yardar Allah, ba sa bari ana barin su a baya. To idan kuma ka kai wannan ba, kana dai cikin ashabul yamini, to fa salamun laka min ashabil yamin, ka shiga cikin aminci, ba za ka shiga wuta ba. Wa amma in kana min al-mukazzibin, idan ku kasance daga cikin masu ƙaryatawa, abbalina, batattu, fa nuzulun min hamim, wato garan baƙi ne ba irin na 'yan aljanna ba. Shi wannan na hamim ne, ruwan zafi mai tsananin zafi. Allah kiyaye mu. Wanda kafin ya je bakin mutum ma ya soye fuska, ta zama ƙwararra. Wa tasliyatu jahimin, da kuma shiga cikin wuta, wato ita ce jahannama. Inna hadha, haƙiƙa wannan da huwa haqqul yaqin, shine tabbataccen yaqini, shine magana tabbas wanda babu kokonto a cikinta. Fasabbih bismi rabbikal azim, kai tasbihi da sunan ubangijinka al'azim mai girma. Shine sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ce ij'aluha fi ruku'ikum, ku sanya ta a cikin ruku'inku. Shine in aka yi ruku'u ake cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Da kuma suratul a'la ta sauka, sabbih isma rabbikal a'la, sai ce ij'aluha fi sujudikum, shine ake cewa subhana rabbiyal a'la. Wato tasbihi dai ake so mu ta yi, saboda babu abin da ya fi tasbihi lada a wurin Allah. A cikin hadisi yana cewa, kaga kamar na sallame su ba a tashi ba fa. Sun gaji. Astaghfirullah alazim. Ba a tashi sai an sallami mutane. Ai ko addu'a ba mai ba ko? Wannan addu'a kuma kamar bai kamata a ce mutum ya tashi ba yi ta. A cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani, kalmomi guda biyu, habibatani ila rahman, khafifatani ko ala lisan, masu sauƙi akan harshe, khafifatan, masu sauƙi ba wuya, sannan habibatan ila rahman, ba masu soyuwa ne zuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuma thaqilatan fil mizan, masu nauyi a cikin mizani. In ka faɗi biyun nan za su nauye mizani. Su ne ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kaga har mun samu da Allah ne wuya a ciki.
Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi azim. To duk yana cikin fassarar fasabbih bismi rabbikal azim. Ai an gane ko? Allahumma.